بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma mika sallama ta addinin musulunci gare ku, tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu dama mu zo mu ci gaba da wannan karatu wanda aka ɗan ɗauki lokaci ba ci gaba ba. Karatunmu na alkawa'idul fiqhiyya, wanda a zaman da muka yi baya mun yi karatu kaman guda takwas a cikin wannan fanni na alkawa'idul fiqhiyya. Mun ji bayanin ma'anan wannan fanni na alkawa'idul fiqhiyya, kuma mun ji alakansa da wasu 'yan ilmoma da suke da kusanci da shi, kamar su alkawa'idul usuliyya, kamar su al-ashbah wan nazair, kamar su al-furuq, da sauran dai wasu masu kula masu kamanceceniya ko kusanci da waɗannan ɗin. Kamar yadda muka sani, wannan fannin ba muna ɗaukar littafi ne guda ɗaya mu karanta ba. Mun ɗauko littattafai ne daban-daban, muna amfani da su a cirato wani abu daga wancan, wani abu daga wancan. Yau karatunmu zai zama ne akan littattafan da ake da su a cikin wannan fanni, domin a wannan fanni an yi rubuce-rubuce da yawa, kuma a kowace mazhaba a cikin mazahib ɗin da muke da su manya masu guda huɗu ɗin nan, to suna da littattafai da suka rubuta a cikin wannan fanni, a cikin wannan fanni da muke magana. Saboda haka yanzu za mu yi magana akan wa'innan littattafan ne, muna bi kan mazahib ɗin. Za mu fara da mazhaban Alhanafiya. Mazhaban Alhanafiya za mu fara da shi saboda Al'imam Abu Hanifa shine kan gaba a cikin sauran, wato a shekaru ya riga sauran dukkan a'imma ɗin. Daga shi sai Al'imam Malik, daga shi sai Al'imam Shafi'i, bayansa sai Al'imam Ahmad. So a hakan nan a wannan jerin za mu jero su ma littattafan da aka rubuta a cikin waɗannan fannona. So misali ga ɗalibi wanda yake yana bin mazhaban Maliki, mazhaban Hanafiya, wasu littattafai ne zai bi ya sami qawaidul fiqhiyya na wannan fannin nasa? To littafi na farko wanda za a iya cewa ma shine littafi na farko a mazhaban Hanafiya, kuma za a iya cewa shine littafi na farko a cikin wannan fannin alqawaidul fiqhiyya a kowace mazhaba ma, to wannan littafin shine Usulul Karhi. Wato usul ya shahara da wannan suna Usulul Karhi. Al-Karhi wani ɗaya daga cikin manyan manyan malaman Hanafiya ne wanda sunansa Ubaidullah ibn al-Hasan ibn Dallal, ashahir bi Abul Hasan al-Karhi. Ya fi shahara da Abul Hasan al-Karhi. An haife shekara ta 260, ya rasu shekara ta 340. Wannan bawan Allah ya yi karatu a ɗan garin Karkh ne, Karkh Juddan, daga cikin garuruwan Iraq ne, kuma ya yi karatu a nan Baghdad, ya yi karatu a sauran garuruwa na Bukhara da sauran, sannan ya yi karatu a wajen Al'imamu Shashi, wannan Al-Qaffal Shashi ɗin da muka sani, mai littafin na Usul Shashi, da su Abubakar al-Jassas. Wannan littafinsa, sunan littafin nasa kamar yadda muka ce Usulul Karhi, haka ya shahara da cewa sunansa Usulul Karhi. Usulul Karhi manhajinsa, ko in ce da farko dai wannan littafin shine kamar yadda na faɗi na farko a cikin wannan fanni, shine na farko a cikin wannan fanni, babu wani wanda ya riga shi. Amma ba yana nufin cewa babu wanda ya magana akan wannan fannin ba ne kafin shi, a kawai dai babu wanda ya riga shi tattara ilmi, tattara qawaid din a waje ɗaya, qawaid fiqhiyya din a waje ɗaya ne. Littafin sa ɗin nan ya tattara qawaid sun kai kaman 36, wanda a cikin su za mu ga akwai wannan alƙa'idan nan shahararriya. Dama shi yanda yake tabirin su yana kawo wani ya ce al'aslu kaza, al'aslu kaza, al'aslu kaza. So in ya ce al'aslu kaza yana nufin zai kawo ka'ida, wata ka'ida ce. So a cikin ƙawa'idin da ya kawo akwai al'aslu anna ma thabata bil yaqin la yazulu bil shakk. Al'aslu anna ma thabata bil yaqin la yazulu bil shakk. Asali shine duk abin da ya tabbata da yaqini baya gushewa da shakka.
Wannan kuma ka'ida ce wanda mun riga mun santa, kuma ina ganin ma mun yi magana a kanta. Kuma in ma ba mu yi ba, dama bayan mun gama wa'innan nazariyat na fiqh din, na qawaid fiqhiyya din, za mu ɗauki wasu daga cikin wa'innan mu yi dirasan su. Wa'innan alqawaid kulliyya ɗin nan guda biyar za mu yi dirasan su haka nan tare da sauran. Ka'ida ta biyu ita ce a cikin wannan littafi dai da muke magana, Usulul Karhi na Ubaidullah ibn Dallal. Ya ce al'aslu anna man sa'adahu zahiru fal qawlu qawluhu wal bayyinatu ala man yadda'i khilaf az-zahir. Yace asali shine duk wani abu wanda zahirinsa yana nufin kaza ne, to duk wanda yake bayan wannan, wato duk wani wanda zahiri ke supporting ɗinsa, to alqawlu qawluhu, zance yana bakinsa, zance na wajensa. Wal bayyinatu ala man yadda'i khilafa zalika. Duk wanda yake da'awan akasin haka, to dole ya kawo hujja, ya kawo dalili akan abin da yake da'awa. Wani abin da yake magana akai shine, wato asali mun sani misali akwai usul da yawa. Akwai al'aslu bara'atu dhimma, cewa kowa a asali bari'u dhimma ne, bai da laifi, bai da nauyi, bai da wani abu. To duk wanda ya zo ya kirkira wani abu yake tuhumansa da wani abu, to shine zai kawo hujja. Misali wani ya zo ya ce ina bin wane bashi, to baya bukatan ya wai a ce wannan wanda aka ce ana bi bashi ina a ce kai ka kawo hujja akan cewa ban bin ka bashi. A'a, ai dama asali mutum shi bari ne, wato innocent ne, bai da wani laifi, bai da wani nauyi a kansa. Saboda haka kai mai da'awan cewa akwai baya kana bin shi bashi, kai ne zaka kawo, wato kai ne kake son ka kawar da asali, kai ne kake son ka kawar da zahir. Saboda haka kai ne zaka kawo hujja akan wannan abin da kake magana akai na cewa akwai bashin ka akan wani. Sannan ya akwai wani inda yake cewa al'aslu anna lil halati ma min ad-dalalati kama lil maqalati. Wato hali yana da dalala irin yadda makala yake da shi. Wato abinda yake magana shi kuma anan shine kaman akwai abin da zance, misali kalamai na ɗan adam yana da siyar, yana da abin da yake nufi. Idan na ce na baka kaza, ka ce na amsa, to babu wani baya a bukatan tawili a ce ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. To saboda haka wannan a bayyane yake. To idan kuma bai magana ba fa, sai na ce zan baka kyautan wannan abin, sai can an jima na zo na miƙo maka, sai ka amsa, wannan me yake nufi? Aka ce to al'aslu anna lil halati min ad-dalalati ma kamalil maqalati. Yace asali shine ahwal suna da bayani, suna da dalala irin na makala. In dai har akwai abin da yake al'ada an san cewa idan aka yi kaza abin da yake nufi kenan, to shikenan. Kamar misali wannan, na ce zan baka kyautan kaza, sai an jima sai na miƙo maka wannan abin. So in ka ansa ba tare da wasu alfaz ba, na baka kyauta, na amsa, ba wani abu. Haka kamar kasuwanci ne, na zo kasuwa in ce ina son ka siyar min da wannan littafin, na ce to ba matsala, kuɗin shi naira kaza ne, sai ka ciro, sai na ciro kuɗin na bayar, ka miƙo min littafin. So baya buƙatan a ce wai ai baka ce zan saya ba, na saya ba, shi kuma wancan bai ce na siyar maka ba, babu buƙatan wannan. Shine ma'anan al-aslu anna lil halati min ad-dalalati kama lil maqalati. To haka akwai wasu ƙawa'idai daban-daban, amma ba za mu dama dai kawai misalai ne muke ɗan ɗauka daga kowane littafi. Wannan littafin dai mun gani irin ɗabi'ansa, Usulul Karhi, mun ga yanda yake, an ce shine na farko a cikin wannan fanni, kuma akwai ƙa'idoji guda 36. So za mu je na gaba, shine Ta'sisun Nazar na Abu Zaid Ad-Dabusi. Abu Zaid Ad-Dabusi shine dai Ubaidullah ibn Umar ibn Isa Ad-Dabusi, wanda shahararren malami ne a cikin wannan mazhaba na Hanafiya, kuma shahararren wa'inda suka assasa ilimin fiqh da usulul fiqh, suka yi tadwin mai yawan gaske a cikin wannan fanni. Ya rasu shekara ta 430, kuma sunan littafinsa kamar yadda muka ce Ta'sisun Nazar. Yana da littattafai da yawa, amma yanzu za mu magana kan Ta'sisun Nazar ne. Ta'sisun Nazar littafi ne wanda ya yi ba kawai akan alqawaidul fiqhiyya ba ne, yayi ne akan ilimin fiqhu, akan ilimin fiqhu, kuma ba ilimin fiqhu normal kaɗai ba, akan al-fiqhu fil khilaf al-ali. Al-khilaf al-ali, an kace al-khilaf al-ali, abin da ake nufi da shi wato ilimin Kaman ilimin da ake cewa yanzu al-fiqhul muqaran, wato ilimi na fiqhu wanda ake muqaranan mazahib, a ce in aka kawo hukuncin, in aka kawo matsala, sai ce to hukuncin ta wajen malaman kaza shine kaza, hukuncin ta wajen malaman kaza shine kaza, wajen malaman kaza shine kaza. Kila ma a ƙara har da hujjojinsu. Wannan kuma littattafai da yawa akwai su, akwai littattafai da yawa akan wannan fanni. To shi ma littafin sa yayi akan wannan ne, amma manufansa shine yana son ya bayani ne akan me yake kawo saɓanin tun farko, me asalin saɓanin malamai akan matsalar kaza da kaza da kaza. To wannan faɗin asalin matsalan, asalin dalilin saɓanin shine sai ya siyaganta ta hanya ta siga fiqhiyya, siga qawaidiyya na fiqh. A littafin sa duk da yake yayi ya gina ne akan mazhab ɗinsa, mazhabin su na Hanafiya, amma akwai abubuwan da suka ɗan fita Hanafiya ɗin. Kaman a farko littafin ya kasa shi gida takwas. Akwai saɓanin al-Imam Abu Hanifa da almajiransa guda biyu ɗin nan, Muhammad ibn Hassan Shaibani da Abu Yusuf al-Qadi. Akwai saɓanin, wato kaga amma Imam, saɓanin da Imam Abu Hanifa ya ja layi, ya ja gefe, su kuma su biyun suka ja gefe, su biyu suka taru suka saba masa. Akwai saɓanin da kuma Imam Abu Hanifa ya saba ma Abu Yusuf al-Qadi ne kadai, ko kuma ya saba ma Muhammad ibn Hassan Shaibani ne kadai, to dukansu ya raba su abuwa. Akwai saɓanin da Muhammad ibn Hassan Shaibani da Abu Hanifa su ne suke tare da juna, Abu Yusuf al-Qadi ya ja layi. So haka dai ya dinga rarraba su har zuwa gida takwas, wanda a ciki akwai inda ya magana akan saɓanin Hanafiya da malaman Malikiya da kuma saɓanin Hanafiya da malaman Shafi'iyya. To haka yayi wannan abin nasa. A ciki za mu iya kawo misalai a cikin ƙawaid ɗin da ya kawo a cikin littafinsa. Misali, yana cewa al-aslu inda Abi Hanifata anna shay'a idza ghalaba alayhi wujuduhu yuj'alu kal mawjudi haqiqatan wa in lam yujad. Yace asali wajen al-Imam Abu Hanifa shine abu idan ya zama ya rinjaya cewan zai faru, to ko bai faru ba ma akan bashi hukuncin ya faru din. Idan abu an saba da yana yawan faruwa, to ko da bai faru ba sai a bashi hukuncin ya faru. Abin da yake misali a nan shine kaman wanda zai sallah a cikin jirgin ruwa. An sani ya halasta ya sallah a jirgin ruwa saboda nisan zango, ko da ko ba a fuskantar alƙibla. To shi kuma yana da ƙarin matsala akan wannan, shi idan ya yi sallah a jirgin ruwa a tsaye, to yana kawo mai jiri in dai saboda jirgin tana yawo, tana yawo, to musamman kuma in yana kallon ruwa, to yana ƙara sa shi ya riƙa ganin jiri. To in yayi haka ya sallah a wannan yanayin zai iya faɗi. To a nan sai Imam Abu Hanifa ya bashi hukuncin cewa to ai wannan jirin akwai shi, ko da kuwa wanda a ƙa'ida ya kamata sai ya zo ya fara yin sallan ne ya ga jirin, sai ya haƙura ya dawo ya sallan a zaune. To amma tun da ya san cewa haka ne yake faruwa da shi ko da yaushe, sai a bashi hukuncin kawai kamar ya faru ɗin ne ya sallansa a zaune. Kaga wannan shine al-aslu anna shay'a idza ghalaba alaihi wujuduhu yuj'alu kal mawjudi haqiqatan wa illam yujad. Yayi kama da cikin qawaid na Wansharisi, al-mawjudu shar'an kal mawjudi haqiqatan, ko aka san haka. Daga cikin qawaid ɗinsa akwai inda ya kawo الأصل عند أبي حنيفة أنه متى عرف ثبوت الشيء من طريق الإحاطة والتيقن لأي معنى كان فهو على ذلك ما لم يتيقن خلافه. Yace duk wani abu wanda aka sani a hanya na yaƙini kuma akwai da tabbaci akan shi, to babu abin da zai kawar da shi sai an sami wata hujja ta yaƙini wacce za ta iya ta kawar da shi. Wannan dai mun sani kamar dai ƙa'idan nan ne al-yaqinu la yazulu bi shakk, wanda dukkan malamai sun tafi akai. Malaman Malikiya suna da, ba sun saba mata ba ne, amma suna da bayani akan ta ne. Al-yaqinu la yazulu bi shakk, duk wani abu wanda yake yaƙini ne to baya tafiya, ba a kawar da shi ta hanyar shakku. Su kuma malaman Shafi'iyya, malaman Malikiya suka ce to duk abin da kullu ma thabatat ala dhimmati bi yaqinin la yazulu illa bi yaqin. Duk wani abu wanda ya tabbata ya wajaba akan mutum ta hanyar yaƙini, to ba za a kawar da shi ba sai ta hanyar yaƙini. Abinda wannan bambancin abun nan guda biyu shine, maganan Hanafiya ko maganan al-Imam Abu Hanifa yana cewa duk abin da aka tabbatar da shi ta hanyar yaƙini ba zai gushe ba ta hanyar shakka. Kamar misali, mutum yana zaton ya tabbatar yayi alula, amma bai da tabbas shin alulan nan tana nan yanzu ko ta karye.
Shine al-yaqinu la yazulu bi shakk. To a wajen malaman Hanafiya zai ci gaba da sallansa kawai, yana da yaƙini akan alolansa, yana da shakku akan gushewan alolan, saboda haka yana da zai yi sallansa kawai, ma'ana kamar a matsayin yana da alolansa sun tunda shine yaƙininsa. A wajen malaman Malikiya su ba haka ba ne, sun ce a duk wani abin da ya hau kanka akan wajabci, ka kuma san wajabcin nan ne ta hanyar yaƙini, to ba za ka iya gusar da shi akan shakka ba, dole sai ta hanyar yaƙini za ka iya gusar da shi. Wannan shi kuma abin da yake nufi shine abin da misali sallan nan ya wajaba akan ka ne ta hanyar yaƙini cewa eh ya wajaba a kaina lalle lalle, ba ka da shakku a kansa, to ba za ka zo ka isar da shi ka bayar da shi ta hanyar da kana shakkun shin ya amsu ko bai amsu ba, ka yi ta yanda ya kamata ka yi ko ba ka yi ta wannan hanyar ba. So haka dai za mu je zuwa ga littafi na gaba. Littafi na gaba a cikin wannan fanni shine Al-Ashbah wan Nazair na Ibn Nujaym. Ibn Nujaym ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Hanafiya ne, ba Misri, ba Hanafi, daga cikin jagorori na wannan fanni, kuma ya rasu shekara ta 970, wanda ya rubuta littafinsa. Allah ya ma littafinsa albarka ta irin yadda littafi mai irin sunansa ya sami albarka, shi ma Al-Ashbah wan Nazair na al-Imam Suyuti, shi ma wanda sun zo kusa da juna sosai sosai, kuma Allah ya sa suka yi shahara kusan tare. Wannan akan mazhaban Hanafiya, wato na Ibn Nujaym kenan, wannan kuma akan mazhaban Shafi'iyya na shi Imam Suyuti kenan. Amma shi ya tsara nasa koyi ne da yana koyi ne da Tajuddin Subki a cikin littafinsa shi ma mai wannan sunan na Al-Ashbah wan Nazair. Tajuddin Subki yana da Al-Ashbah wan Nazair kenan, As-Suyuti shi ma yana da Al-Ashbah wan Nazair bayansa, sannan kuma Ibn Nujaym shi ma yana da Al-Ashbah wan Nazair. Ibn Nujaym littafinsa ya shahara, ya sami karbuwa sosai, wanda har aka dinga samun malamai suka dinga sharhin littafin. An ce an yi sharhin littafin zuwa ga shuruh sun fi 25. Daga cikin shuruɗin da muka samu akwai Tanwir al-Basair ala al-Ashbah wan Nazair, wanda Sharafuddin al-Ghazzi ya rubuta. Akwai kuma Ghamzu Uyun al-Basair Sharh al-Ashbah wan Nazair na Al-Hamawi, Ahmad ibn Muhammad al-Hamawi. Akwai kuma Umdatu Dhawi al-Basair li halli mushkilati muhimmat al-Ashbah wan Nazair. So haka dai da wasu littattafan da aka zo suka yi sharhi na wannan littafin. Littafi akwai wasu littattafan da yawa a cikin wannan mazhaba, a cikin alqawaid al-fiqhiyya na wannan mazhaba. Zan so rufewa da littafi mafi da ɗaya daga cikin littattafai masu matuƙar muhimmanci a wannan fanni kuma a cikin wannan mazhaba na Hanafiya, shine Mujallatul Ahkam al-Adliya. Mujallatul Ahkam al-Adliya ya bambanta da sauran wa'annan littattafan saboda shi littafi ne wanda ba ma mutum ɗaya ya rubuta ba, manya-manyan malamai ne na daula suka taru suka rubuta shi a daular Uthmaniyya a zamanin As-Sultan Abdulaziz Khan. As-Sultan al-Uthmani shi ya umarni ya sa a rubuta wannan littafi, ya kuma tattara malaman da suka zauna a ƙarƙashin Sadruddin Sadr al-Azam na wannan zamani suka rubuta wannan littafi. Kuma manufansu ba wai dan a tattara alqawaidul fiqhiyya ba ne, a'a, manufansu shine a sauƙaƙe bin addinin musulunci ta hanya ta zamani. Saboda zamani a lokacin, misali an sami yanda ake karanta law, yanda ake karanta shari'a ko alqanun a dukkan sauran duniya, ana karanta shi akan cewa akwai section na kaza, akwai sentence kaza, akwai wane ne kaza, line kaza da sauransu. Sai ya so a yi wannan irin wannan hidima din ga addinin musulunci, ya zama duk wanda ya ɗauki littafin nan na Majallatul Ahkam al-Adliya zai iya samun dukkan abin da yake buƙata, wanda kuma alhamdulillah ya yi amfani ɗin ƙwarai-ƙwarai da gaske. An tattara qawaid 1850 a cikin wannan littafin, amma ba qawaid ne duka ba, su an sa su akan bunud ne, wato bund na kaza yana magana akan kaza, bund kaza ya ce kaza, bund kaza ya ce kaza, bund kaza ya ce kaza, ko band afwan. So wannan littafin ya yi, an rubuta shi da yaren Turkiya, kuma an yi sharhinsa, an yi fassararsa zuwa Larabci, an kuma yi sharhinsa zuwa ga littattafai da yawa sosai sosai. Malamai da yawa sun yi sharhin wannan littafi ɗin, wasu da yaren Turkanci ɗin, wasu kuma da yaren Larabci. Alhamdulillah, ina ganin a kan littafan Hanafiya da suke zo akan alqawaid al-fiqhiyya za mu iya tsayawa a nan, amma ba su kenan ba, akwai su da yawa, amma za mu iya wadatuwa da wannan a matsayin misalai na littafan alqawaid al-fiqhiyya a cikin mazhaban al-Hanafiyya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.